Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sojojin Amurka uku sun mutu, biyar sun jakkata a rikicin da Iran. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar sojin Amurka ta tabbatar da cewa akalla sojoji uku sun mutu yayin da wasu biyar suka jakkata sakamakon rikici tsakanin Amurka da Iran. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na Amurka sun ce an kashe sojojin ne a ƙasar Kuwait, sai dai jami'an sojin Amurka sun nuna cewa ba za su yi gaggawar bayyana cikakken bayani ba a wannan lokaci. Mai sharhi kan harkokin tsaro a tashar Al Jazeera, Alhan Fesha, ya ce rundunar sojin Amurka na iya kaucewa bayar da karin bayanai a yanzu saboda dalilin tsaro da kuma zanar da iyalan waɗanda abin ya shafa. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da rikici tsakanin Amurka da Iran ke kara tsananta, lamarin da ya janyo fargabar kara yaduwar yankin a yankin Gabas ta Tsakiya. Ana sa ran karin bayanai za su kara fitowa nan gaba kaɗan. A wani hannu kuma ku ji tsohon mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta zargi shugaban ƙasar Donald Trump, tana mai zargin sa da jefa Amurka cikin wani yaki da al'umman ƙasar ba sa so. Harris ba ta goyon bayan yaki da nufin sauya mulki a ƙasar Iran, tana mai cewa hakan ya jefa rayuwar sojojin Amurka cikin haɗari. A cewar ta, sojojin Amurka na fuskantar barazana ne saboda abin da ta kira yaki da Trump ya zaɓa da kansa. Ta jaddada cewa bai kamata a tura sojoji cikin irin waɗannan rikici ba ba tare da cikakken goyon bayan jama'a ba da kuma tasiri mai kyau ba. Kalaman nata na zuwa ne daidai lokacin da rikicin Gabas ta Tsakiya ke kara kamari bayan hare-haren soji da aka kai kan Iran. To ma sauraro, ga kuma ta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.